Nake kawo mana wannan yadda aka wayi gari wanda ba malamai ba suna iya ba da fatawa. Ana ganewa? Yanzu wanda ya ba da fatawa akan hukuncin matar da mijinta ya mutu, matar da mijinta ya mutu ba a tare da ita ba, don Allah ƙaramin malami ne? Ko a cikin sahabbai ƙaramin malami ne? Sai da ya cancanta kafin ya ba da fatawan nan. Ana ganewa ai? Ashe a cikin malami 100 to da wuya ka samu 10 masu ba da fatawa. Inda muna da kan gado yanzu a Saudiya, ba kowa ba ne malami mai fatawa, tunda su suna da tsarin addini. Idan ka ba da fatawa, jikinka zai gaya maka. Sai ka ce wa mutum ka je Darul Ifta, ka je Darul Ifta ka kai tambayar ka, akwai gidan fatawa, in ka kai zaka ji amsar tambayar ka. An ware malamai, gwamnati na biyan su albashi. Duk wata fatawa za su zauna su yi research. Yadda za a ware alkali uku, huɗu, biyar kafin a fitar da hukunci, haka malaman nan za su zauna su ja in ja a tsakanin su a ɗaki, wannan ya kawo, wannan ya kawo, ilimi ya bugi ilimi kafin su fidda magana ɗaya. Yanzu waɗannan malaman da suka yi karatu suka zama bijiman malamai, profesoshi ne da daktoci, manyan malamai, kafin su fidda fatawa sai sun zauna sun gogi juna a cikin ɗaki. Sai a wayi gari ɗan fim ya zo ya kwance maganarsu. Akwai wulaƙancin da ya kai wannan? Akwai? In banda musulunci bai da gata, an isa a yi masa haka? An isa ɗan fim ya zo ya ce a abin da ya faɗa ba haka ba ne? Kun dai ga abin da ya faru. Na yi wannan magana akan Malam Daurawa.